Silar Habib, babi na 26. Ga in ba za ku manta ba, a babin da ya wuce na tsaya ne a kan fulo ɗin taron da aka gayyace ni a yayin da su Husi suke yin walima. Gefen da nake tsaye na kalla tare da girgiza kaina, wanda hakan ya yi daidai da haɗa idanu da na yi da Husi. A daidai lokacin na ga ta da na ɗago kaina, kai ta girgiza min tana mai kallon cikin ƙwayan idanuna. Wataƙila ta fahimci yanayin da nake ciki ne shi ya sa don ta tabbatar min da hasashena, sai ganin ta na yi ta taso daga mazaunin ta, ta tunkaro ga inda nake tsaye. Kai tsaye ta janyo kujera ta zauna a gefena, ga a gefen da na kalla ɗazu. Cikin murmushi na kalle ta ina jinjina mata da kai. Cikin rashin sanin da me ya dace na fara magana ya sa na fara furta kalmar Alhamdulillah tare da sake kallon bigiren da Husi ke zaune. Sannan na mayar da hankalina ga gabatar da jawabin da yake gabana. Ya kamar ko da yaushe nakan nemi a min uzuri ga kasancewar ni ba malami ba ne da za a zaci jin ayoyi da hadisai daga gare ni, musamman ma da yake an nemi da na yi faɗakarwa tare da nasiha ga ma'aurata. Bari dai kawai za ku saurari ga batutuwan da suke tafe da faɗakarwarsu ga mai hangen nesa. Don haka ƙofar karɓar gyara a buɗe take ga a duk gaɓar da aka tsinkayi kuskure ga a cikinta. Zuƙar iska da fesarwa na yi. Akwai buƙatar na yi amfani da wannan damar domin saƙon nawa ya game kan kowa da ke zaune a gurin nan. Saboda na samu labarin ɗakin taron cike yake dukkan dangin biyu, wato dangin miji da matar. Ko dama dai an ce duk daga maɓuɓɓuga ɗaya kuke. Wato manufar aure na ƙunshe cikin abubuwa guda huɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗe su a cikin babban kundi, wato Alƙur'ani. Kowanne a cikinsu akwai hikimar da ke tattare da shi don tabbatar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata. Sai dai ga uku daga cikin ma'aurata ne ke tabbatar da su, ma'ana kamar su ke zuba jarinsu a cikin auren nasu, yayin da cikon na huɗun ya kasance na sarkin bayi, wato Allahu. Na farko, Allah ya gaya mana cewa aure ne don a samu ana yin aure ne don a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda ta haka ne ma'aurata za su sanya jarin jin daɗin rayuwar zamantakewar aurensu. Amma yayin da duk aka samu ga akasin haka, nan da nan za ku ga manufar auren ta samu babbar tangarɗa, wadda kuma daman tabbatuwar ne ke tabbatar da ragowar abubuwan da suke ginshiƙi da rayuwar ma'aurata. Dole ne ya kasance ma'aurata sun samarwa da junansu nutsuwa da kwanciyar hankali ta hanyar sanya yarda da amanar juna fiye da komai a tsakaninsu. A matsayinka na miji, dole ne ka yi iyakar yinka don ganin ta samu nutsuwa da kai. Ita kuma nutsuwar na ɗa namiji ke samarwa mace na tattare da cikakkiyar lafiyarsa, wacce a matakin farko za ta ba shi damar sauke nauyin da ke rataye a wuyansa. Lafiyar kuwa ta game da dukkan wani abu da zai kai ga biyan buƙatun ita ma matar, wadda ta haka ne za ta ji ranta cewa lallai ta yi dace da nagartaccen mijin da yake son kwanciyar hankalinta. Daga nan sai nutsuwar da shi ta mamaye zuciyarsa. Haka ita ma matar yana daga cikin wajibinta ta tabbatarwa da cewa mijinta ya aminta da ita ta kowace fuska.
Da kawar masa da dukkan wani shakku da ke ransa dangane da mutuncinta a matsayinsa na matarsa, wanda ta haka ne zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali gami da sukuni da ko da yaushe zai ringa rawar kai a kan lamuranta. Yana ganin cikin hanyoyin da ke sanya miji ya aminta da matarsa ya kasance duk wani abu da za ta aiwatar a rayuwarta ya kasance shi ne mutum na farko da zai fara sani. Don shi namiji babban abin da yake janyo masa rashin nutsuwa mafi yawa na tattare da matarsa. Don haka akwai buƙatar mata ku san wannan don ku tabbatar da cikar sharuɗan da ke daɗin zamantakewar rayuwar aure. Sai abu na biyu, soyayya. Ga mutane da dama sukan jahilci mece ce soyayya. Shi ya sa mafi yawansu suke afkawa cikin sarƙaƙiya. Yana daga cikin abu mafi muhimmanci a soyayya mutum ya yarda da cewa babu ƙasƙanci a cikinta. Ina nufin duk abin da ka aikata idan ka gyara dangantakar da ke tsakaninka da masoyiyarka ba ƙasƙanci ba ne. Yayin da kuwa duk ka sanya wa ranka cewar kai ka fi ƙarfin ka yi kaza ko kaza a soyayya, to ina mai shelanta maka cewa soyayya na ɗaya daga cikin rukunan abubuwan da ba sa compromise. Dole ne sai ta kai ka ƙasa wanwar. Wani lokacin ma takan iya sanya ka yin abin da ya fi wanda kake ɗauka a matsayin ƙasƙanci, duk don ta nuna maka ita isasshiya ce, kuma sai da ita ake rayuwa. Soyayya ba a furuci kawai take tsayawa ba. Don idan haka ne, da tuni mun riski girmanmu ba tare da mun ga iyayenmu ba, na tare da da tuni mun riski girmanmu ba tare da mun ga iyayenmu ba suna girmama juna ba kenan. Akwai wani sinadari da ke ƙunshe a tattare da ita ko kuma yake ƙarfafarta don tabbatuwar da kuma biye da don tabbatuwar da don tabbatuwarta. Da kuna biye da ni, da kun fahimci alaƙar da ke tsakanin abu na farko da na zano da kuma wannan na biyun da nake kan zanowa yanzu haka. Abu ne sananne wanda suka san rayuwar aure cewa soyayyar da ma'aurata suke yi a lokacin matakin samartaka da budurci soyayya ce da take dakushewa a ranar da aka furta cewa ga igiyar aure ta ƙullu tsakaninsu kafin su kai ga tarewa. Ga abu mafi saurin ceto wannan soyayyar yana jingine ga daren farko a tsakanin ma'aurata, wato yanayin da halin da suka tsinci kansu. Bayan wannan daren shi ne matakin farko da zai hasaso yadda zamantakewar za ta kaya. Ku yi min afuwa ga kasancewar batun na fita ne da manyan baƙaƙe, don haka ba lallai ba ne a ce kowa da ke wajen nan ya fahimta. Don kar na tsawaita zance a wannan gaɓar, zan ƙarƙare da cewa tabbatuwar samun nutsuwa da kwanciyar hankali tsakanin ma'aurata shi ne matakin da zai karkato da hankulansu kan soyayyarsu ta baya. Amma yayin da duk aka samu akasin haka, sai dai mu yi fatan Allah ya sa a wanye lafiya. Kafin na kai ga batu na uku, akwai buƙatar na yi fashin wasu baƙaƙe, sai dai kasancewar ɗakin taron haɗin gambiza ne, akwai buƙatar na kama bakina. Aƙalla dai na san iyaye da manyan yayye da ke zaune a nan sun fahimci inda batuna ya dosa. Don haka zan so mu kalli hakan ga a matsayin kamar haska musu muka yi. Ku dakace ni. Wannan kenan a babi na 26 a cikin Silar Habib. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ku yi mana subscribing tare da danna ƙararrawa da yadda da zarar mun saki sababbin shirye-shiryenmu, insha Allahu za su isa gare ku. Mun gode. Allah ya bar zumunci.